Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a nan tashar tamu ta AMD TV Hausa a bar alfaharin. Sabuwar jaruma Maimuna Abubakar da aka fi sani da suna Momee Gombe a masana'antar fina-finai ta Kannywood, wanda za a iya cewa ta shigo harkar da kafar dama, domin kuwa duk da ba wani lokaci mai tsawo ta yi ba, kuma ga da masana'antar ke ciki sunanta a kullum sai ƙara ɗagawa yake yi, kuma da alama nan gaba kan za ta iya shiga sahun manyan jarumai. A tattauna ta da mujallar Not Please, jarumar ta bayyana tarihinta da kuma yadda ta shigo harkar fim, inda ta fara da cewa: "Sunana Maimuna Abubakar, amma an fi sani na da Momee Gombe a cikin harkar fim. Ni asalin Fulanin Gombe ce, a can ne makarantar firamare, sakandare, kuma rayuwa ta ma tun da tana so a can nake. Daga baya na dawo Kano gidan wata 'yar uwata." Dangane ta shiga harkar fim kuwa, ta cewa ta yi: "Ni dama tun ina karama ina da sha'awa harkar fim sosai, to na dawo Kano ne sai na samu damar shiga harkar fim. Ina da farko ita uwar tawa ta nuna rashin amincewa, to ta ce harka ce ta marasa mutunci, amma dai daga baya ta amince. Kuma daman na san Usman Ma'azu, domin haka sai na same shi ya min hanyar shiga, kuma Usman Ma'azu shine ya sa ni a cikin harkar fina-finan Hausa." Dangane da lokacin da ta safe zuwa yanzu kuwa da kuma yawan fina-finanta da ta yi a masana'antar Kano, jarumar ta ce: "To gaskiya ba zan wuce shekara 2 zuwa da rabi ba, kuma fina-finan da na yi ba su kai zuwa huɗu zuwa biyar ba, kuma cikinsu akwai fim da na fara fitowa a matsayin jaruma, shine Kishin Mata." Ko kin fuskanci ƙalubale a farkon shigo yake harkar fim, musamman a lokacin da aka fara saka ki a fim? Sai ta ce: "Gaskiya a lokacin da aka ce zan yi fim, abin ya ɗan tsorata ni kaɗan, amma da yake ina da ƙarfin gwiwa akan abin da na sa a gaba, sai kawai na dage har na samar da abin da ake so a cikin gurbin da aka sa ni." Mun tambaye ta ga surutun da ake akan jarumai, musamman mata, cewa suna zuba da mutuncin su da ma na harkar fim baki ɗaya. Sai ita kuma ta ce: "Eh, gaskiya sai da mutum ba fim ya zo yi ba, kasan shi mutum shi yake siya kanshi mutunci kuma yake kare kanshi mutunci a koda yaushe, ba wani zai kare masa ba. Da ka zo da niyyar sana'a, to za ka yi sana'a lafiya kuma ka tafi lafiya. Idan kuma ka zo da wata niyyar ta daban, to wannan kuma ya rage naka. To kai wasu matan ba fim ne yake kawo su ba, ko suna shiga domin su bata mana suna," in jaruma Momee Gombe. Daga ƙarshe kuma ta fatan Allah ya ɗaukaka ta, ya kai ta ga duk wani matsayi da manyan jarumai suke kaiwa, kuma ya raba ta da harkar fim lafiya. Kada dai kuma ta ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta ku ci.